أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا لهدي 27، mun shigo daren 28 ga wata na biyu, hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1438, wanda ya dace da 27 ga watan 11 miladiya, haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2016. Jiya mun tsaya, wato sati da ya gabata mun tsaya aya ta 191, amma yau za mu dawo ta 190 domin akwai bayanan suna haɗe, sai mu yi matashiya da waɗannan ayoyin guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna fi khalqis samawati wal ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, Inna fi khalqis samawati wal ard, haƙiƙa a cikin halittar sammai da kasai, dukkan labari wanda yake yana ɗauke da wato muhimmanci ana son a ƙarfafa shi da larabci za a buɗe shi ne da inna. Yanzu misali in nace Muhammadun qa'imun, Muhammadu yana tsaye, amma in ina son abin in tabbatar da shi sai in ce inna Muhammadan qa'imun, saboda in nuna cewa lalle tabbas haƙiƙa Muhammad yana tsaye. Wannan aya ta inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar tana ɗaya daga cikin wanda ayoyin da ake kira mutashabihatul alfaz, suna da ƴan uwa da suke kamanceceniya. Shi yasa hafizin alqur'ani yana da kyau ya san bambanci tsakanin waccan da waccan, domin in ba haka ba yana yiwa kana cikin wannan wuri ka fada wancan wurin. Kaga nan inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, sai aka ce la ayatin. Amma a cikin Baqara sai aka ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, sai aka ce wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa bastha fiha min kulli dabba wa tasrif ar-riyah was-sahabi al-musakhkhar bayna as-sama'i wal ard la ayatin liqaumin ya'qilun. Dole ka san bambanci, kuma in baka yi karatu ba kada ka ce zaka ci gyaran Alaramma, domin in ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, to in ya ce wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, baka dawo da Alaramma baka ce la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, domin zaka gane cewa ayoyin ba kala guda ba ne, ba iri ɗaya ba ne, akwai ƴan uwar wuri kaza, akwai ƴan uwar wuri kaza. Wannan dole sai makaranta alqur'ani suka san shi, kuma su suke iya ganar da kai malamai saboda ka gane bambanci tsakankanin su. Kenan ta Bakara ta fi tsawo. Abu na biyu shine cewa a nan da Allah ya zancen halittar sammai da ƙasai, an gane ni da ya ce fi inna fi khalqis samawati wal ard, haƙiƙa a cikin halittar sammai Wal ardi, da ƙasai, sai ce wa ikhtilafil layli wan nahar, da saba wa dare da yini, wanda sati da ya gabata mun yi bayanin abin da ake nufi da saba wasu. Saba wasu ta hanyar wani zai zo wani ya biyo bayan shi, ko ba haka ba? Tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. To sannan kuma sabawa abin da ke cikin su, duk abin da ke saɓani ba wai sai su din ba, hatta da abin da ke cikin su. Ikhtilaful layli wan nahar, dare da yini suna sabawa ta halin mutum. Yanzu misali yana yiwa da safe kana da lafiya, da marece ko da daddare baka da lafiya, kaga an samu saɓani. Yana yiwa baka da matsayi da safe, da marece zaman to kana da matsayi, kaga an samu saɓani. Sannan kuma malamai suka ce da kuma hikma ta Ubangiji ta tafiyar da su, domin Allah bai yin abu haka kawai babu hikma. To dare da yini suna canzawa ta hanyar da ɗan adam baya ji, baka ganewa kai tsaye, domin dare bai shigowa kai tsaye, ko ba haka ba? Rana ba ta zuwa kai tsaye. Malamai suke cewa da hakan zai faru da rayuwa ba za ta yi kyau ba. Saboda yanzu misali muna 12 na rana, ana ganin rana ta fito, kawai sai kawai minuwi ta yi 12 na dare, ya za al'amura su kasancewa? Kaga rayuwa ba za ta yi kyau ba, saboda kana son kai abu kaza zuwa lokaci kaza, ayyukan nan suna buƙatar haske, kaga ba za su yi ba. Accident nawa za a yi a duniya? Ba su da iyaka, saboda kafin duhu ya shigo a kunna wuta ce ana saka gudu da mota, dare ya zo kif, shikenan sai accident. Kaga asarar da za a yi tana da yawa a duniya. To shi yasa Allah sai ya ce wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu an-nahar, kaga ana zari shi kadan kadan, kai da kanka baka iya gane lokacin da dare zai shi rufe duniya gaba ɗaya, amma dai kana fahimta haka sannu sannu cikin hikima don a nuna muku ku shirya. Kafin safiya ta fito a nuna muku ga haske nan ta sannu sannu sannu, masu niyyar tashi su tashi. In marece yayi dare zai fara kadan kadan, ana nunawa ga yadda su cikin hikima, ikhtilaful laili wan nahar. Wannan duk yana daga cikin hikimomin Allah subhanahu wataala. Sai ya ce la ayatin, a nan wajen i'rabi da inna da anna da lakinna da akhawatiha, malaman nahwu sun kace wato tansibul mubtada wa tarfa'ul khabar. Idan suna ya zo bayan su za su yi mishi nasba, sannan kuma khabar zan da zai zo za su yi mishi raf'a. Kamar yanzu in nace Muhammadun qa'imun, kaga Muhammadun mubtada, qa'imun khabar. In kana tazo sai in ce kana Muhammadun qa'ima, kaga Muhammad ismu kana ne ya zama marfu, qa'ima. To amma ita inna juyar da shi take yi, marmakon na farko a wajen kana ai mai dhamma, na biyu ai mai fatha, ita ko sai ta mai da na farko ai mai fatha, na biyu ai mai dhamma. Shi yasa cikin kira ashhadu anna, ka gani da inna da anna, Muhammadar rasulullah, kaga an yi mai fathataini, khabar rasulullah. An gane wannan? To a nan da an ka ce inna fi khalqis samawati wal ard, to shi fi khalqis samawati shine aljar wal majrur matsayin khabar yake kenan, shine a matsayin suna mai dhamma. Wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar ma'tufin ne akan shi. To shi la ayatin shine ismu inna, allamu lamu ta'kid, ayatin ismu inna mansub. To shi kai an ce abu yana da nasba, me ya kamata ai mai? Ya kamata ai mai fatha, ko ba haka nan ba ne? To kuma sai an ka ce la ayatin sai aka yi mai kasra. Kaka ne? To kaga dole nan sai ka koma ma nahwu, malamai sun ganar da kai yadda nahwun alqur'ani yake tafiya. Don ko ka karanta nahwu a jami'a, wani lokaci na i'rabin qur'ani ba abu ne na wasa, sai ka koma ma littattafan da sun kai i'rabin qur'ani. Na farko sai ka san ka'idar li inna anna lakinna la'al aksu malikana min amal. Wato inna da anna da lakinna da la'alla, inji Ibnu Malik, aksu malikana min amal, suna da sabanin sunkuyan da aikin da kana take yi. Kana tarfa'ul mubtada wa tansibul khabar, inna tansibul mubtada wa tarfa'ul khabar. Wannan na farko kenan. To shi la ayatin ba mu ga fataha ta shigo ba, kuma shine ismu inna mu'akhkhar. An gane ni? Eh, ina kaka za mu yi, sai mun koma zuwa ga ka'ida. Duk sunan da ya kasance jam'i ne an yi mai alif da ta'un, domin jam'u muannas as-salim, wato kamar a ce muslim mata, mace sai a ce muslima, in ana son jam'i sai a ce muslimat mata, mu'minat mata mu'minnai, Qanitat, sadiqat, khashi'at, mutasaddiqat, ko ba haka ba ne? Kenan da alif da ta'un su ake sawa don saboda ya zamanto jam'i. To wannan suna a cikin Larabci bai ɗauka fataha abada. Ina fata an fahimce ni. To a nan aya ce sai zamanto aya mufrad ne. Ayatin jam'i ne, jam'u muannas salim, amma ba jam'u muannas salim ba ne. Don mi? Don aya abu ne wanda ba a gani. Ba mu ga namiji ba, ba mu ga mace ba, sai a ce mulhaq bi jam'i muannas salim. Shi yasa Ibnu Malik ya ce wa ma bita wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a. Ka gane, wa ma bita wa alifin qad jumi'a, duk sunan da ya kasance asalin yi masa jam'i da alifun da ta'un, aya, ayat, shine dalilin jam'i ko yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a, ana mai jarra a lokacin da yake ɗaukar kasra ko lokacin da yake ɗaukar nasba. Shi yasa dole ko cikin Suratul Baqara haka Allah yi ismu inna sai an ka kai shi can ƙarshe, khabaru inna sai an ka kaddama shi. Inna fi khalqis samawati wal ard, kaga haƙiƙa a cikin halittar samai da kasai, magana da saura, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sabanin dare da yini, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات. Sai can an ka kawo shi ƙarshe. Ina fata an fahimce ni. Dole sai ka bi ana cewa da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza akwai ayoyi. Malamai suka ce nan an takaita, a cikin Suratul Baqara an faɗaɗa, domin nan ana zancen mulkin Allah ne, kenan ba a buƙatar sai an yi wasu bayanai masu yawa. Can kuma cikin Bakara ana son a yi bayanin mulkin Allah da cancanta shi da bauta da rahama sai. To ita ko rahama tana buƙatar a yawaita misalai, don ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim inna fi khalqis samawati wal ard. Shi yasa nan sai ya takaita, can kuma sai ya faɗaɗa bayani. Ina fata an fahimce ni. La ayatin, haƙiƙa akwai ayoyi, li ulil albab, ga ma'abuta hankula, waɗanda suke suna da hankali. To shi ne sai Allah ya fassara su da kai ne a nan. Wannan mun yi bayanin cewa shi ake cewa at-tafsirul muttasil. An gane ko? At-tafsirul, wato at-tafsir al-muttasil, tafsirul Qur'an bil Qur'an al-muttasil, a fassara al-Qur'ani da al-Qur'ani kuma ayoyi suna haɗe. Kaga da ya ce akwai ayoyi li ulil albab, ga ma'abuta hankula, kamar wani ya tambayi Allah su waye su, sai ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Fassara su ta zo kai tsaye, su ne waɗanda yadhkuruna Allah, suke ambaton Allah. Mafi yawancin mutane in su suna fassara ambaton Allah suna cewa zikiri da halshe, alhali ba shi ake nufi ba. Yana yiwa mutum yayi zikirin Allah da zuciya. Ka kalli sama ka gane cewa lalle tana da mahalicci, kai zikirin Allah domin ka san akwai Allah. Ka zamanto zaka tafi aikata wani zunubi, ka tuna da Allah sai ka bari, ka tuna da Allah, zikirin Allah ne. Ka aikata zunubi ka tuna akwai Allah ka tuba, wannan shi ma zikirin Allah ne. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Da haka ashe zikirin Allah bai takaita akan zuciya ba kawai, bai takaita akan harshe ba, bai takaita ba akan gabbai, hatta da ƴaƴanka da dukiyarka ana zikirin Allah da su. In ka tuna Allah ya ce a ciyar da dukiya fi sabilillah, in kai kai zikiri. Dan in baka tuna da Allah da ya azama wannan doka ba, da ba za ka yi ba. Wannan shine da yawa sai su ɗauki zikiri kawai shine kawai abin da za ka yi da baki, su sun ɗauki shi kaɗai a zikiri, ba shi kaɗai ne zikiri ba. Karanta Alqur'ani zikiri ne, tafiya wajen wa'azi zikiri ne, don ka tuna da Allah kake yin aikin da Ubangiji ya umurce ka da shi. Kenan azzikr yakunu bil lisan, wa dhikr yakunu bil qalb, wa dhikr yakunu bil jawarih, wa dhikr yakunu bi ni'amillahi allati an'amaha ala 'abdihi. Mutum yana iya gode ma Allah ya zikirin Allah da ni'imar da Allah ya yi mishi. Ina fata an fahimce ni. Don haka kan mu fahimci zikiri kawai sai mutumin da yake buɗe baki na yana yin zikiri. Domin wani in bai ga kana yin irin wanda ya saba ba sai ya ɗauki kai ce kai wancan, kai wancan bai son Allah, wannan bai zikiri, wanda bai kaza. Da mutumin da ya ce astaghfirullah, da mutumin da karanta Alqur'ani, duk zikiri suke yi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To dan haka muna buƙatar mutane musulmi su fahimci abin da ake nufi. Waɗanda adda hankali, ulul albab, ma'abuta hankula, allazina yadhkuruna Allah, su ne waɗanda suke ambaton Allah qiyaman a tsaye, halin suna tsaye, jam'i ne na qa'im. Larabawa wani lokaci su kamo fi'alan suna nuhin jam'i, Na'im sai a ce niyaman, qiyaman waɗanda suke halin tsaye, suna a tsaye, wa qu'udan sannan kuma da halin suna zaune, jam'i ne na qa'id, kamar ruqud jam'i ne na raqid. Allah ce wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud, jam'i ne suna a zaune, wa ala junubihim kuma suna akan sassan su dama ko hagu. Malamai suka ce wannan shi ne ake cewa husnul taqsim. Malaman balaga suka ce akwai abin da ake cewa husnul taqsim, shine a iya rarrabe abu a kyautata rarraba shi. Asalin maganar za a ce allazina yadhkuruna Allah ala kulli hal, su ne waɗanda suke ambaton Allah a kowane hali, ba shikenan ba. A'a, sai aka ce tsaye, zaune, kwance. Dan adam yana da wani hali wanda ba wannan ba? Babu. To husnul taqsim kenan. Amma irin wannan ana son in zaka yi shi to sai ka iya tantance, ba za a iya fita ba, domin in ka bar wani hali to bai yi ba, amma in ka rarrabe su daidai to shikenan magana ta kare. Ina fata an fahimce ni. Kamar ka kasa abu daidai irin yadda ya kamata, to sai ka ce wato almuhajirun wal ansar, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan almuhajirun al ansar, kaga taqsimin yayi. Amma yanzu misali in ka kire almuhajirun kawai ba da sauran sahabbai, ba kai cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suka hijira, bai yi ba. Ba ka cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda suka tarbe shi a Madina, bai yi ba. Sai ka ce su ne waɗanda suka yi hijira da waɗanda wato suka tarbe shi a Madina da waɗanda suka taimaka mai yaɗa addinin Allah a lokacinsa, su ne sahabbai. Shikenan kaga taksimi kin yayi. An fahimci wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce wa yatafakkaruna, suna tuntuni, fi'ili mudari'i ne, ba a ce sun yi so guda ba. An gane ni, shi yasa zo cikin hadisi cewa wato tir ko kalima azaba ta tabbata ko kaiton wanda ya karanta waɗannan ayoyin bai yi tadabburi ba. Yana yawan hiji tsoro ya ce to ni kakane zan yi tadabburi? Tadabburi ka kalle su mana. Ai kai da kanka in ka dubi sama tana tuna ma akwai wanda ya yi ta, in ka dibi ƙasa tana tuna ma akwai wanda ya yi ta. Ba wai wani tadabburi ba ne, wani ilimi ne wanda zaka je a koya maka. A'a, Allah ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa ma khalaqa Allahu min shay. Ai shi dubin cewa akwai Allah dalilai sun rige sun bayyana, sai dai wanda ba ya so. Da haka ba abu ba ne wanda kai cewa yaya ne zan yi. Wa yatafakkarun, suna tunani yau da gobe, fi'ili mudari'i, fi khalqis samawati wal ard, a cikin halittar sammai wal ardi da kasai, domin nan al alif lil jinsi ne, kasa bakwai ne, sammai bakwai. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al ardi mislahunna. Na al ard kakkace kasa guda, dukkan ƙasashe guda bakwai da waɗanda Allah subhanahu wataala ya halitta. Suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batila, baka halicci wannan ba don wasa. Allah bai halicci sammai da kasai ba don wasa. Ina fata an fahimce ni. Wannan kuma ayoyi da dama sai da Allah ya tabbatar da wannan. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Sannan Allah ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladina kafaru minan nar. Kai ka dibi yanzu irin yadda an kai halittar sammai da kasai, kuma ka sa tsammanin an halicce su kawai babu wata hikima, babu wata buƙata, ba gaskiya ba ne. Shi yasa Allah ya faɗi ya halitta sammai da kasai don saboda a tsaye da gaskiya. Wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq, dan saboda gaskiya ba dan wasa ba, da gaske na Allah subhanahu wa ta'ala yake. Sannan kuma Allah ya halitta sammai da kasai da abin da ke tsakankanin su don ya jarrabe ku, ku je ku yi aiki ga abin da za ku aikata. Ina fata an fahimce ni. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. An halicci rayuwa, an halicci mutuwa dan aga abubuwan da za ku aikata. Allazi khalaqa al-mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya kore cewa masu imani kuma sun kore mai cewa ya halicci sammai da kasai dan wasa. Allah ya karhin wargi. Muna duniya wargi ya sha makai. Ina fata an fahimce ni. Mu ne wargi ya sha makai da wasa da jin daɗi. An gane ko? Yanzu in kana son ka ci nasara a duniya sai ka zama babban dan wasa. Ka iya ƙwallo, ka iya shirme, an gane ni, ka iya kiɗi, ka iya waƙa, to yanzu za ka yi kuɗi. Ina fata an fahimce ni. Amma abin da yake yana da amfani mutane ba su, wannan kuma da yawan mutane haka suke tafiya. Shi yasa masu imani wasa ba aikin su bace. Ina fata an fahimce ni. In kaga mutum ya cika yawan wasa, to wannan bai san aikin da yake yi ba. Ina fata an fahimce. Ko magana kan mutum ya faɗi an kace wasa ce yake yi, shikenan mutane sun bar wannan magana, sun san ba magana bace. Ina fata an fahimce ni. Don haka mu addinin mu irin duk wata wasa ba za mu kore ba. Akwai wasa waɗanda musulunci ya yarda da su, waɗanda an faɗe su.
Amma mu mai da balo da wata wasa ta shashanci ita ce gaba gare mu, wannan ba aikin musulmi ba ne. Wanda ita ce yau aikin mafi yawancin mutane ƙasashen mu na Afirka, da ƴan lakwal da ƴan makaranta da mallam, har limammai na abin nan sai ka iske suna kallon équipe. In an ce yau ƙasar su gayi ko équipe ki tai gayi, wallahi sai dai ai banda da liman ko da da'iya da malam da ɗaliban shi kawai an zo ana kallon tele. Mallan na Real Madrid, ɗaliban shi suna Barcelona, ana kuwa. Harka ta lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin ya mun ka koma haka musulmi? Turawa sun same mu wallahi. Ma khalaqta hadha batila afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Haka kawai Allah halicce mu don ɗaya mu zo mu yi kallon balo, mu yi shashanci, mu ji daɗi. Akwai magana. To masu imani kullum suna tsarkake Allah daga wannan, suna cewa subhanak, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, faqina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azaban wuta. Kaga ashe wanda zai cewa sammai da kasai su suka yi kansu, koko da Allah halicci sammai da kasai don a zo ne a ji daɗi a duniya ba don abota ba, wannan yayi ma Allah ƙarya kuma bai bi hanyar masu hankali ba. Da haka nan sai Allah ce ulul albab, ma'abuta hankula. Ma'abuta hankulan nan Allah ya yi bayanin su nan a tafsirul muttasil, sannan kuma a wani wuri wato yayi bayanin su, wato yayi bayanin wannan aya munfasilan, domin ba cikin wannan sura ba ne, a cikin suratul ra'd Allah ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi'ahdi Allahi ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. Kaga Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Sai Allah ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, masu wa'asuwa su ne mi masu hankali, ga sunan ulul albab. To nan ya ce alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman qu'udan, sai ce wato inna ma yadhkuru alladhina yufuna bi ahdillah. Mai hankali shine mai cika alƙawarin Allah, ba wanda zai warware alƙawari ba. To mu kuwa saba alƙawari yanzu har mun zan travail arab rendezvous africain, kenan mu yi maka mushe da ba mu da hankali. Don Allah ya ce alladhina yufuna bi ahdillah wala yanquduna al-mithaq, ba sa warware alƙawali. Mutun nawa ga yanzu manyan yanzu in ka ji an ce ma babban mutum, babban mutum, to babban makareci, babban mai saba alƙawari shi ne babba. Manya in ka ji an ce manya to shi kenan di ba so gani da ƙarya da saba alƙawari wannan har ya zama to musu jiki. A to sai mutum yana so ya ba mutane tsoro da riga ce ko da wani matsayi ne, ba za ka ba tsoro kai da aikin da kake yi aikin lalata ne, aikin kumya ne. Ina fata an fahimce ni. Alladhina yufuna bi ahdillah wa la yanquduna al-mithaq, su ne ulul albab a cikin suratul Ra'd. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ce a sadar da shi, shine zumunci. To in kana da ɗan uwa mai kuɗi sai dai kai ka zo ziyara, kai amma shi bai zuwa, shi bai sadar da zumunci, sai dai ku ku zo ku ma saboda kuna da buƙata. Yana yiwa kun zo don Allah, yana yiwa kun zo don saboda abin duniya. Allah shi ya sani. Yana da kyau kai ma mai kuɗi ka je gidan ƴan uwanka, in kai ka je za a gane zumunci ya kai ka, amma su in suka zo ba a gane zumunci ya kawo su, don yana yiwuwa tun da kana da wani abin duniya. Ina fata an fahimce ni, an gane ni, sadar da zumunci. To mu yanzu ko yankewa ne ake yi, sai mutum ya ce kai ni na hasan tun da nan kuwa shi ɗauki shi. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata qati'ur rahim, wanda duke yanki zumunci baya shiga aljanna. Hadisi na cikin sahih Muslim. Babu zance shiga aljanna gare ka. Don haka duk mai gaba da wani dan uwa ne su yi ƙoƙari su gyara, musamman sai ka iske abin duniya ne gaba wanda an ka ce ayi musulmi da kafiri. Amma yanzu in mutum na da kuɗi ko baba ne bai zuwa ganin shi, sai dai shi ya zo ganin shi, tunda ya san tsoho na da buƙata. Allah ce yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum, masu hankali suna tsoron Allah. Ashe duk mutumin da bai tsoron Allah bai da hankali. Hankali irin na shari'a, hankali na Allah, ba hankali irin na duniya ba. Paske mu nan yanzu wanda iya cuta, wanda iya wato maganganu na yaudarar mutane, sai a ce wane ya waye, shina da wayo, shina da hankali, ashe kana da hankali ka gane. Shi ko Allah ce a'a, wallazina yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab, mai tsoron mummunan hisabi shi hada cikin wutar jahannama. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, duk masu hankula ne Allah ke ba mu sifofin su, su ne waɗanda suke yin hankuri don neman yarda Allah, ba don saboda wani entere na duniya ba. Ka san wani baka gane shegen duniya ne sai ya cimma buƙata sai ka gane kamar musulmi, kamar mutumin kirki. An zo bak ta kama sai kaga mutum ya kawo sabon riga ya Rigan Makka ya tai nan Grand Marché ko wani wuri kasuwa ya siyo horar riga, ya bi ya tuk ya hulla tai da ya tabza tai. Duk da lakwal in ya zo ƴan mata sun kace mai suna mai magana su ce subhanallah subhanallah. Wai shi yanzu bai magana da ƴan mata. Da an samu baka shi kenan kuma sai shi zo shi samu kuɗi shi vendor ne har da rawa za a shirya a shagi a yi ma Allah shashanci. Kenan wai Allah za a yi ma wayo. Sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salah, masu hankali su ne masu tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suna ciyar da dukiyarsu ta ɓoye da bayyane. Kaka suna ciyarwa don Allah ba don saboda neman yardar wani ba, ko don su ɓata ma wani da rai, ko don a ce suna yi. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To kaji masu hankali. A cikin suratul Zumar Allah subhanahu wataala ce alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Alladhina yastami'una alqawl, barka masu hankali wajen Allah, su ne waɗanda suke sauraren magana, fayattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawun magana. Saboda haka in kana sauraren magana ka kwantar hankali, ba komi ba ne ji shi addoli in ji malam Bahaushe ɗauka ba dole bace. Sai ka saurari magana sai ka ɗauki ahsana, domin mutane suna da matsaloli, wani shina gaba da wani, to in yana faɗin magana kai hankali, ya kamata ka gane ko dan me yake wannan magana, ko ba haka ba? Wani yaron wani ne kenan ko bai faɗin mummunan magana kan shi, fayattabi'una ahsana. Wane dan farti kaza ne kenan, duk abin da zai magana kan shi hankalta ka gani, shin wanda zai faɗi dan fartin su ne ko ba dan fartin su ba ne? Tun daga al'ada in dan fartin suna kaga wanke shi zai yi, in ba dan fartin suna ba kaga zai lalata shi. To kai kuma in ka ɗauki wannan magana kai tsaye ka sai kai yada ta, ƙarshen ta an ka zo ƙarya ne, kaga ka hada cikin hadari. Fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah. Allah ce masu sauraren magana su fayyace su zabi wanda an mafi kyawu, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, wa ula'ika hum ulul albab. Kaji ya su ne masu hankula. Kaga alqur'ani yayi mana bayanin mutanen da suke da hankula. Sai Allah ya ce rabbana innaka man tudkhilin nar.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Kaji masu imani suna addu'a suna roƙon Allah, kana jin rabbana shina ta yana ta maimaituwa saboda sun san wane ne Ubangiji. Ina fata an fahimce ni, mai roƙo in ya zo bakin ƙofar gidan wanda yake roƙo ya kama hudin sunan shi, ko waƙa in za a yi za a maimaita suna ne baka san ko sau nawa ba. To su ko ba ƙofar wani suka zo ba sai ƙofar Allah subhanahu wataala, shi yasa suke kiran shi da sunan shi na Rabbu, wanda an kai tarayya tsakanin musulmi da kafirai. An gane wannan? Suka ce rabbana ya Ubangiji, innaka haƙiƙa kai man tudkhilin nar, duk wanda ka sanya shi huta, faqad akhzaita, haƙiƙa ka kaskantar da shi. Ko ba haka nan ba ne? Munan duniya ai ko jifar ka an kai da takalmi an kaskanta ka, ko ba haka nan ba ne? Shugaban ƙasar America Bush, me ya faru gare shi a Iraki? Sai ga dan jarida ya ɗauko takalmi ya jihi Bush kama ana jiho kare, kaga Bush ya kaskanta. Shi addalilin da ya sa mutumin nan yayi suna a duniya kuma ya samu kuɗi masu yawa. An gane wannan? To balle a ce a sa dan adam cikin wuta, bakin ƙarshen kaskanci, mutum ya ga naman shi na kwayewa yana zubiya bai da abin da zai ci. Shi yasa wallahi wallahi esin duniya, esin duniya wallahi bai maka maganin azaban lahira. Nan in ka shiga cikin mota kasa AC ana zahi, kana hitowa sai ka ji aikin banza an kai. To ina ga ka sha sanyin duniya an ta an tsumbula ka cikin jahannama. Shi yasa suka ce hakika Allah duk wanda ka sanya shi cikin wuta ka kaskantar da shi. To wannan faqad akhzaita, ka kaskantar da shi. Akwai waɗansu masu aqida da ake cewa mu'tazila, sun ka ce to wannan yake nuna cewa mumini ba zai shiga cikin wuta ba. An gane ni, suna ƙoƙarin su kore hadisan da suke cewa in mutum yayi zunubi, in Allah ya so zai gafarta mishi dukkan zunuban shi, in Allah ya so Ranar tashin alkiyama zai iya sanya shi wuta ya fitar da shi daga baya. To sai suka ce ai Allah ya ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'a, Allah ba zai kaskantar da annabi ba da waɗanda suka yi imani tare da shi. To amma nan man tudkhilin nar faqad akhzayta, can an ce wal ladina amanu, kenan ko duk mai imani, ina fata an fice ne, ba zai shiga wuta ba. Kenan su a wajen su duk mutumin da ya saba ma Allah ya kafirta. In ka sha giya a wajen mu'tazila kai kafiri ne, in kai yi zina ka kafirta, in kai yi sabo ko wani irin sabo ka aikata, in dai ka ba ira ne ka hita daga cikin musulunci. Tunda an ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'a, shi ko an ce man tudkhilin nara faqad akhzayta, shi ko an ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Sun kace don haka duk kafirai ne. To kaga wannan aqida in baka santa ba sai ka ji wani ya ɗauke ta ya zo duk ya kafirtar da mutane. Irin wannan aqida ce kuke ganin tana kawo matsala. Mutum bai dogon karatu bai je karanta littafin mu'tazila da khawarij sai ya zo ya kafirtar da mutane. In ya samu matasa waɗanda sun kabi shi sai a ce to duk sallar da suka yi ta banza ce, kawai a karkashe su. Sai su ɗauki makamai su ta kashe mutane ga banza. A wajen ahli sunna mutumin da ya aikata zunubi ba kafiri ba ne shi. In dai ba ya fita daga cikin musulunci ba, ko yayi ridda ko yayi shirka ko shina akan munafinci na bai imani da Allah da ranar ƙarshe ba, in yayi zina sai mu ce laifin shi na zina yana can gare shi. Imanin shi kuma na cewa yayi imani da Allah, wannan zina ba za ta kore mai imani da Allah ba, sai dai yana da zunubin shi nan kuma yana da aikin shi na lada. Shi yasa lahira za a auna a gani wane ne yafi yawa, aikin ƙwarai ko mummunan aiki. Ina fata mun fahimce ne. Amma su mu'tazila sun ce alkhizyu ne, shine nan kaskanci. Alhali malamai sun ce nan alkhizyu, su a wajen sun ce alkhizyu al'azab, su kuma malamai sun ce alkhizyu al-ihanatu wal fadiha. Shine Allah duk wanda ka sanya shi huta faqad akhzaytahu, hakika zaka azabtar da shi. Sun ce nan azaba ne. An gane ni? Kenan nan abin da ake nufi shine azaba. Su ko da suka ce ana nufin kaskantarwa, Allah ba zai kaskantar da mumini ba a gaban bayinsa. Ko da musulmi yayi zunubi Allah zai sa shi wuta, to ba za a sa shi wuta ba a tona mai asiri, sai dai laifukan da ya Allah ya rufe su ya kai shi wuta, in lokaci ya kai shi aljanna. Amma wanda za a zuwa a bincike komai da komai, to wannan shine mutumin da yake cikin haɗi, shine kafiri. Shi yasa Allah sai shi suturta bawa ne, ko da yayi mai azaba saboda zunubin, amma kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai barce da a wuta ba, don su busu yarda an shiga wuta ana fita ba. To da haka dole ka fahimci wannan aqida, innaka man tudkhilin nar. Shi yasa wadansu malamai suka ce wannan tudkhil akwai abin da ake ce ma alqalbul makani, asluhu tukhlid, duk wanda ka dawwama da shi. To tukhlid sai an ka sa tudkhil. A cikin larabci ana iya gabatar da harafi, a yi gabatar da wani harafi, kuma duk su ba da ma'ana guda. In ni ce ya isa, an fahimce ni, ya isa ya ɗebe tsammani ya ɗebe ƙauna. In ni ce a isa kuma ya ɗebe tsammani ya ɗebe ƙauna. Kaga hamza ce kawai an ka canzawa, ya isa a isa, ko alƙur'ani kuma ya zo da waɗannan kira'o'in. To nan tudkhil tukhlid, kenan shi sai ya ce a wajen shi wannan tafsiri da ya na lugha ne, man tukhlidin na, duk wanda ka dawwamar da shi a cikin wuta har abada, faqad akhzaytahu, haqiqa Allah ka kaskantar da shi, kai mai azaba da babu misali irin ta. Wannan ijtihadi ne na malamai, amma dai mu a aqidar mu ta ahli sunna duk wanda yake sako ne yake yi ba ya kafirce mu Allah ba ne, wannan ba za mu ce saƙon shi ba ya kafirtar da shi. Allah ya gane da mu. Wa ma lil zalimin min ansar, sannan kuma azzalumai ba su da wanda zai taimakon su. Azzalumai nan ana nuna su ne kafirai wanda suka kafirce mu Allah. Kalimatu zulm wani lokaci tana zuwa da ma'anar ta kafirci, mutum ba musulmi ba ne, wani lokaci tana zuwa da ma'ana ta zalunci irin wanda bai kai kafirci ba. Ina fatan kun fahimce ni. Kamar bani Isra'il Allah ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. An zance abinci ne suka ce ba su so, Allah ce ba su zalunce mu ba. Kaga nan mutum dan ya ce baya son wannan ba shi ke nuna ba sun kafirta. An gane ni? Amma akwai inda zulmi yake zakuwa da ma'ana ta kafirci da shirka. Ina fata an fahimce ni. Yace wa iz qala Luqman libni wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun 'azim. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Kaga wannan tana nuna cewa kalimatu zulmuna ana nufin kafirci da ita. Wa malil zalimin, ashe waɗanda suka yi zalunci, ma'ana suke kafirai ko munafikai ko so suka yi shirka, Ba su da min ansar waɗanda su taimake su. Kenan a taƙaice, in kan mutu baka da imani, ƙarya ta ƙare ba, ba ka hita kuma baka da wanda zai taimakon ka ba, ko lahira kowa ta kare ta shike. Dan haka tun da nan duniya kakka yarda wani ya kaɗa ka cikin rami ka halaka, kakka yarda ka saba ma Allah saboda gyaran sirrin wani, don in an ka sai lahira ta kai ne shi kai, in ma ka zo ya ce ma zai bai san ka ba, ko kuma ya ce Allah ga wani nan, don Allah ni in dai ma shi na yiwa a kaɗa shi wata jahannama ni don Allah Allah ya aljanna ni, kaga ka samu matsala, shi ma kai da take da ta shi. Allah ya gane da mu. Rabbana, sun kace ya Ubangijinmu, innana haqiqa mu sami'na munadiyan, mun ji mai kira. Ina fata an fahimce ni. Malamai suka ce mai kira shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shine yake kiran mu zuwa ga hanya ta gaskiya. Wa ma lakum la tu'minuna billah war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum. Kuma Allah ya ce mai ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana falidhalika fad'u wastaqim kama umirt. Manzo yana kira, munadiyan mai kira shine manzo. Waɗansu malamai suka fassara shi da cewa shine alqur'ani, shine munadiyan mai kira. To dukkan su in mun ɗauka akwai matsala. In mun ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake nufi, to yanzu mu ba mu gan shi ba, kuma ba mu ji kira ne ba, ko ba haka ba? To kuma mu da kanmu muna cewa muna cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kuma mun ce alqur'ani ne, alqur'ani bai kira, domin aje yake sai dai in an karanta. Ina fatan kun fahimce ni. To kuma an ce ko qur'ani duk mafi yawancin tafsir da in ka ji sun ce munadiyan, ko su ce dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko su ce alqur'ani. To duka wannan ba matsala bace. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in an fassara shi yayi, domin shi mai kira ne, amma bayyin kira sai da ni, sai da alqur'ani, domin can da bai kasance yana yin wa'azi ba. Da mi ya samu dalilin da yasa yake wa'azi shine alqur'ani. To shi matsayin mai isar da saƙon Allah ne, kenan kiran da yake yi da littafin Allah ne yake yin kira. Yanzu in ba mu gan shi ba, akwai waɗanda za su gadi ilimi, waɗanda Allah umurce su su yi da'awa bayan shi, kenan kamar shi ne yake kiran mu. Kuma shi alqur'ani shine yake kira, domin shi ake karantawa dare da rana, a yi tafsiri, a yi bayani, mutane su gani. Kun fahimci wannan? Na biyu, mushkila ta biyu nan shine sami'na munadiyan, mun ji mai kira, alhali ko ba a jin mai kira, ko ana jin mai kira? Sai in ce na ji wani, ana cewa haka nan? Ba a cewa. Yanzu kamar gani nan tare da Alaramma Usman, sai in ce na ji Alaramma Usman. Alaramma Usman ba a ji ne, don ba isa cikin kunya ta, kuma ba sauti ba ne. A'a, asalin magana da take sami'na nida'a munadiyin yunadi lil iman, mun ji sautin mai kira, domin sautin shi ake ji. Irin waɗanda ababen su ne Yahudawa suke kama na hujjar su, sai ce an ce sami'na munadiyan, mun ji mai kira, alhali ko ba a jin mai kira. A'a, akwai abin da aka shafe, shine sami'na nida'a munadi, mun ji kiran mai kira, yunadi lil iman, suka ce yana kira ai ilal imani, zuwa ga imani. Haruffan jarra akwai saɓani tsakanin madrasa ta Basra da Kufa. Shin wai haruffan jarra wani na iya zuwa wurin wani, ko dai babu wani bai iya zuwa wurin wani? Malaman Basra suka ce babu zancen wani harafi ya hau wurin wani harafi. Malaman Kufa suka ce a'a, duk inda kaga wani harafi, wani harafi na iya zuwa wurin shi. Su kuma malaman Basra suka ce a'a, in kaga fi'ili ba da harafin shi ba, to wani fi'ili na an ka shafe, wancan fi'ilin yana ɗaukan ma'anar wani fi'ili. Kaga duk dai rikici ne na malamai. Sai malamai suka tsaya tsaka tsakiya, suka ce inda harafi yake zuwa wani harafi, a ce wani ya zo a wurin wani, shine ake ce ma wato anniyaba. Inda kuma bai yiwa, sai a ce to shi wannan harafin ya ɗauki ma'anar fi'ili, shine ake ce ma at-tadmin, ya ƙunshi ma'anar fi'ili kaza. To abin da ke son ku gane, in an ka ce nada, sai a ce ila, asalin shi shine a larabci wa idza nadaytum ila salati ittakhaduha huzwan wa la'iba. Ina fatan kun fahimce ni. Idan kuka yi kira zuwa ga sallah, amma nan ka ce yunadi, marmakon a ce ilal iman, sai an ka ce yunadi lil imani. An gane ni? Lamun a wajen malamai na Kufa ila ce, wato lamun ce ta zo ta haurin ila, niyaba kenan, kambacin ta ko madadinta. Amma a wajen malaman Basra, shi wannan fi'ilin ya ƙunshi ma'anar wani fi'ili na larabci wanda ya dace da lamun. Ina fatan kun fahimce ni. Kamar inda Allah subhanahu wataala ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan. Kaga auha ilayhi ake cewa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Amma cikin suratul Zalzala sai ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, bai ce auha ilaiha ba. Kuma hada ila, ina fatan kun fahimce ni, shi fi'ili na hada yana ta'addi ne da ila. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Amma a cikin suratul a'raf sai ce wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, muste hadana ila hadha ba, suka ce to wannan shine abin nan kenan, lamun tana iza wajen ila, da fata an fahimta. Kenan rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, yana kira zuwa ga imani, an aminu bi rabbikum, ga fassarar ma'anan maganar wannan manzo yana cewa ku yi imani da Ubangijinku, ku ba da gaskiya da Allah, ku yi ma Allah da'a, ku bari ma bayan Allah da'a. Fa amanna, Allah mun yi imani mun ba da gaskiya. Rabbana, sun maimaita Ubangijinmu, faghfir lana, Allah ka gafarta muna zunubana, zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, Allah ka kankare muna zunubanmu. An gane ko? Wa tawaffana ma al-abrar, Allah ka kashe mu tare da waɗanda suke masu yi maka da'a. Malamai suka ce jam'i ne na albar, mai da'a, ko albarru, jam'in shi al-abrar. To nan da suka ce wato rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangiji faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu. Rabbana, Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu. Anan ku kalli wani uslubi na Alqur'ani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kuma kakkare mu munana ayyukanmu. Shin akwai bambanci da kankare zunubai da yafe zunubai? Eh, shi yasa sai wani ba Yahudi zai ce maka kai, Qur'anin nan kalmomi waɗanda ba su da amfani cikin su sun yawa, faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina. Ya wannan menene? Domin bai iya gane mi akwai bambanci ko babu. Waɗansu malamai suka ce faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, abin da ake nuhi da gafarta zunubai shine a shafe su. Wa kaffir anna sayyi'atina, kuma Allah shi maida maka zunubanka su koma lada. Shine abin da waɗansu malamai suka faɗa. Ina fata an fahimce ni. Waɗansu malamai suka ce a'a, shi Alqur'ani in kun ga yayi amfani da kalima ku yi hattara. Shi ne cewa akwai bambanci tsakanin faghfir lana dhunubana da kaffir anna sayyi'atina. Ighfir lana dhunubana, shi in an ce azzambu shine zunubin da a tsakaninka da Ubangijinka. In an ce as-sayyi'at shine zunubin da a tsakaninka da bayan Allah. To in an ka ce ighfir, kaga nan gafartawa ne, domin al-ghufran ya samu asali ne daga al-maghfar. Al-maghfar ita ce kwalkwalo, hulla ta ƙarfe wanda ake sa wajen yaki, ita ake cewa maghfar. To in an ce Allah ya gafarta, kenan ya lulluɓe zunubin nan ba a ganin shi, sai ya yafe maka shi. Amma zunubana, zunubanmu kenan tsakaninmu da kai. Amma kuma ita sayyi'a ta tashi da gare ka ta je zuwa ga wani, wannan kuma tsakaninka ne da kai da Ubangijinka. Kenan ka gafarta mana zunubanmu, ka kankare muna munanan ayyuka waɗanda muka zalunci wasu. Shi yasa wajen gafara sai an ka ce ighfir, kai Allah ka gafarta lana gare mu. Kun gane da kyau? Shi yasa ce ghafiriz zambi wa qabilit taubi. Amma da ya ce wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare muna zunubanmu, domin yafe maka zunubi na wani yana buƙatar sai Allah ya biya shi. Shi yasa ake cewa qada anhu dayn, domin ya tashi daga wajen Ubangiji ya tafi can, sai Allah ya biya lada ya basuwa gare shi, sannan kai a yafe maka. Shine bambancin kaffir anna sayyi'atina, domin yukaffiruha anka ay niyabatan anka, yutihi shay'an fayaghfir ay fi makani ma a'ta. Dole sai ka kalli wannan kalmomin Alkur'ani, ba yadda muke tunani ba ne kawai a zo a yi ta tafiya komi kafir anna sayyi'atina, ga har ta mu da shi kiran mu wuce. Wa tawaffana ma al abrar, Allah ka kashe mu tare da masu da'a. Nan ma al abrar, a kashe tare da masu da'a, mi ake nufi cikin masu da'a? Ai wa tawaffana fil abrar. An gane ni? Kamar yadda ake cewa an ba mutum a aqani al malik hadiyya ma'a al mutasabiqin, kenan sarki ko shugaba ya bani kyauta ma al mutasabiqin, Tare da waɗanda suka ci nasara ko alfa'izin. Yana yiwa wasu sun ci wannan shekara, wasu sun ci shekara ta kaza, wasu kaza. To labarin da kake basuwa ya sanya ka cikin waɗanda suka ci, ba wai kawai kana ciki tare da su ba ta hanyar jiki. Domin kasancewa ka kana tare da jiki yana yiwa a kashe mutane lokaci guda kana tsakiyar kafirai. To ai ba dole ba ne sai ka mutu Makka, ko ba haka nan ba ne? Yana yiwa mutum nagari ya mutu a ƙasar kafirai, kenan ba shi ake buƙata ba, a'a ka kashe ni ina akan aiki na masu da'a. Shi ne abin da ake buƙata. Don ka mutu cana ba shi ake so ba. Kana sallah ko baka sallah? Dan ka mutu bakin Ka'aba ba shi ake so ba, kana sallah ko baka sallah? Wanda bai sallah in ya mutu Ka'aba aikin banza an kai. Mai sallah in ya sai cana ko ina ya mutu babu ruwan Allah da inda ya mutu, menene a cikin zuciya sai? Wa tawaffana ma'al abrar. Ka kashe mu tare da masu da'a, kenan muna cikin masu da'a da suka yi maka aiki. Allah subhanahu wataala ya gane da mu. To nan bayani na ƙarshe akan wannan aya shine wannan aya tana tabbatar da tawassuli. Akwai wani hukunci na shari'a da ake cewa tawassuli. Mas'ala ce daga cikin manyan-manyan mas'aloli wanda shine ka nemi wata buƙata sai ka sanya wani abu tsakaninka da Allah, shi ake cewa tawassuli. Wannan tawassulin malamai sun yi, Ahlus sunna sun yi bincike sun tabbatar da shi da irin abin da ya halitta. Tawassuli ibada ne, ko ba haka ba? Kenan ko ba a yin ibada sai da abin da Allah ya shar'anta. Shi yasa ana yin tawassuli ne da abubuwa guda uku, su ne na asali, duk abin da ba su ba ƙarƙashin su zai zo. Na farko ana yin tawassuli da sunan Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafi kyawu, shine husna, ba masu kyawu ba, mafi kyawu, domin jam'i ne na hasna. An gane ni? Fad'uhu biha, ku roki Allah wannan sunayen. Sai ka ce ya ghafur Allahumma ighfirli, ya rahim Allahumma arhamni, ya tawwab tub alai. Ka nemi sunan Allah ka yi tawassuli da wannan suna. Sannan ana tawassuli da aiki nagari, wanda hadisi ya zo waɗansu mutane guda uku, bayani ba zai iya lokaci ba zai iya isar mu ba. Mutane ne guda uku suka zo, sai dutse ya shigo sai rufe ƙofa. Sai ko ne daga cikin su ya ce to muna so mu yi tawassuli da wani aiki wanda ya kamata mu gabatar ko Allah ya zai karɓa. Guda ya ce shi mai kuɗi ne, ko ba haka ba? Yana da kuɗi, yana da kuɗi, yana son wata mata ta ƙiya. Sai aka yi yunwa, ta zo ta nemi, tana da aure, ba mijinta bai da komai, ta zo ta nemi ya taimaka mata ya ƙiya. Sharaɗi ya ce mata to sai dai in tana yarda shi sai ya lalata da ita. Ta je yunwa ta dame ta babu, ta zo. Ta zo ta ba da kanta, ya je ya liƙe ɗaki na ɗaya, ya liƙe na biyu, ya liƙe na uku, sai da kai na ƙarshe. Yanzu an kai inda za a farawa, sai ta ce mai ga wata ƙofa can baka liƙe bai ce dun na liƙe. Ina take? Ta ce mai Allah na kallon ka. Sai ya kama makarkata. Ya sabka ya ba ta fiye da abin da take buƙata. Ya ce ya Allah in na yi wannan don kai Allah ka ɗage mana wannan muɗauki. Sai duki ya ɗaga. Guda daga cikin su makiyayi na. Shi kuma ya tahi kiyo, ina fata an fahimce ni, sai mahaifin shi kullun zai zo da abinci kamar nonon da ya tatsa, ya kama mahaifa ne su sha, sai ya ba ƴaƴan shi. Sannan ko da zo tsohi sun yi kwana, kun san halin tsoho, in mutum ya tsoho sai ka gama da hankali. Maganganun shi komi cewa shi shi na buƙata kuma an kauce bai su. To in baka gane halin rayuwa sai kana cikin matsala, domin kai an ce kai mai da'a. Su ko diyan zamani sun yi sun shi mutu su huta. Ya sha mutane kai, ka san in mutum ya fara tsohon nan, ka san bai da cikakken hankali, sai kun yi ta hankuri da shi. Ko da ya zo sun yi bacci, ya ƙi ba ƴaƴan shi wannan nono su sha saboda bai son su gabaci mahaifa ne. Yau wa da irin wanga imani, ko tsohi sun mutu ina ruwa ne, shi dai ƴan su su koshi. Haka suka kama kuka sai da safiya ta waye suna kuka, da mahaifa ne sun ka tashi ya ba su nono suka sha, sannan ya ba ƴaƴa ne. Wa ga irin wannan? Babu. Yace Allah in na yi mun yi wannan don kai Allah ka dage mana. Duki ya daga, sauran kaɗan kuma bai ɗauke ba. Sai ga na uku. Shi ko ya ce ni mutum ne na kasance ina ɗaukan masu aiki. In an kai mai aiki sai in biya mutane. Ɗaya daga cikin ma'aikata na ne ba shi kuɗi sai ya hushi ya ce bai amsa. Ana samun irin wannan matsala, ko ba haka nan ba ne? Sai ya sai mai wani abu ko akuya hakan ga da wannan kuɗin, sai ta aihu, ta ci gaba da aihuwa, shi ko ya kama mai kiwo sai da suka yawa sun ka zangarge guda. Ran nan sai mutumin nan ya dawo, talauci ya sha mai kai, kun san Bahaushe ya ce ya ga ta da tsohon bashi. Ce kai Alhaji ka gane ne? Ce a ce ni na da ta ɗauka aiki kwanakin baya ko shekarun baya, na zo ne ka bani abin nan kuɗi na. Sai ya ja shi ya ce alhamdulillah da Allah guda min kai kafin ka mutu. Da zuwa ya nuna mai ce ka garke ne, ce ka ɗauka naka ne. Sai ce ban zo kai min walakanci ba ko kai min renin wani, ni dai na zo ne ka bani haƙƙi na. Yace wallahi da kuɗin ka ne sai kaɗan daga ciki suka yi ta hayyafa hasu ne suka kawo. Ya ce to ka ɗauki abinka gaba ɗaya, Mutumin ya ce ya bido mutane masu kora, an ka kora mai ko guda bai bashi ba. Ya ce ya Allah, in na yi wannan don kai, Allah ka ɗauke mu na wannan musiba, sai ɗauke mu abin nan ɗauke. Kaga ashe ana tawassuli da aiki na gari, sannan kuma ana tawassuli da wato addu'a ta bawan Allah na gari. Ina fata an fahimce ni. In ka san mutum mutumin kirki na, sai ka ce wani a taya mu da addu'a. Kai ma kai addu'a, bari cewa wai sai wani zai yi maka addu'a. Kun san mu matsalar mu yanzu a wanga zamani, kai ganin kai in kai addu'a Allah bai karɓa, dole sai ka kai ma wani malami. To malamin nan yana yiwa ma kai ka yi shi ma imani, kuma ka ce shi zai ma addu'a, kaga har ka ba su biyan buƙata. Kai kuma ka sa a yi maka. Mutane nagari ka nemi su yi maka addu'a. Ba laifi ba ne ka kyautata ma malami, amma ita addu'a ba ta da free. Allah bai ce in za a yi addu'a ba ta deputy jika 500, addu'a ta minister jika 700, addu'a ta neman aure jika kaza. Allah bai ce haka nan ba. Babu wani free da an ka aza. Ina fata an fahimce ni. Amma kyautatawa ta malamai an ce a kyautata musu, mu ba muna bakin cikin a taimaka mu wani malami ba ne, ba haka muke nufi ba. Amma abin da aka ce ayi aiki na gaskiya, ayi tawassuli da addu'a ta bawa na gari. Ba kowane malami ba, wani malami an ka bincika ma gidan giya shi ka zuwa, ta yi shina zina, shina lalata ƴaƴan mutane, shina cin haram, shina kaza, shina kaza, abincin shi ba na gaskiya ba ne, ya zai Allah karɓa addu'a ta yi? Dole sai ne malamai na gari. Don haka dai kun ga abubuwa guda uku, ko halin da kake ciki, in kana cikin hali na rashin lafiya sai ka ce Allah ka tausaya mini ka biya min bukatata, ko dan talauci na ko dan halin da kake ciki. Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kaga cikin halin da nake ciki ina da bukatuwa zuwa ga wani abu ya Ubangiji. In ba haka ba, ba a tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna ji mutane suna cewa don Allah dan annabi, ba a cewa dan annabi, wannan kuskure. Wani zai ce kai yaushe an ka aihe ka, mu mun shekara 300 muna ji ga magana, ko ba haka ba? Mas'ala ce ta ilmi. Shi annabi ba ibada ba ne, amma son annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ibada ne. Kenan ba a cewa don annabi, sai a ce don son da kake yi ma annabi. Paske son annabi ibada ne, ba a shiga aljanna sai ana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata kun fahimce ni. To haka shari'a ta ce. Amma wani yana cewa kai wannan sabon magana ce, ba a cewa dan manzon Allah, ba a cewa dan mala'iku, ba a cewa ai daraja gare su. Ba darajar su an ka ce akan la ba, shin mi Allah ya ce ai? Shine ƙarshe. Allah ka ganar da mu. Malamu karanta ayata ƙarshe ko? Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Rabbana ya Ubangijinmu, wa atina kuma ka ba mu, dan suna isu ce rabbana atina, sai sun ka ce wa atina kuma ka ba mu, don saboda yana da alaka da asfin abin da suka ya gabata. Ma wa'adtana, abin da kai muna alƙawali. Ina fata an fahimce ni, ala rusulika, akan manzanninka. To akan manzanni, mi Allah ya alƙawali akan manzanni? In mun fassara, a'a, ala alsinati rusulika. Ina ganin ma ko mai jalali da ban ce ina ganin bai raska wuce ba. Yawa, ala alsinati rusulik, akan halshen manzanninka abin da suka faɗa na alƙawari. An gane ni, su ko alƙawallan Allah akwai alƙawallan da yayi tsakanin shi da masu imani a nan duniya. Ma wa'attana ismul mawsul ce tufidul umum. Allah yayi alƙawari a nan duniya, Allah yayi alƙawari a nan lahira. A ranar lahira. Abin da ya masu imani alƙawari a nan duniya, Allah zai ba su rayuwa kyakkyawa. Allah zai ba su rayuwa kyakkyawa. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Sannan Allah ya yi musu alƙawarin cewa in sun yi tsaye sun kai mai aiki, Allah zai taimake su. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Sannan Allah subhanahu wataala ya musu alƙawari zai ba su ikon ƙasa ya zamanto babu wanda zai juyar da su irin yadda ya ga dama. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Alqawli ne da Allah. A nan duniya in ka yi kaza Allah zai maka kaza, in ka yi kaza Allah zai maka kaza, zai baka rayuwa mai kyau, zai taimake ka akan makiyanka, zai baka aminci. Ba dole ba sai ya baka kuɗi, amma Allah zai baka aminci. Ina fata kun fahimta. Sannan kuma a lahira mi Allah ya musu alƙawali? Allah ya musu alƙawalin aljanna da daɗin ta. Allah ya yi musu alƙawalin za su shiga aljanna. Wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwa al-fawz al-'azim. Wannan alƙawali ne na Ubangiji Cewa in an je ranar tashin alkiyama ga masu imani za a samu aljanna. Ina fata an fince ni. Sannan Allah ya aje musu kayan daɗi waɗanda babu wanda ya san su saura, an dai ba da misalin su a nan duniya, amma sai ranar tashin alkiyama za su same su. Allah ya yi musu alƙawarin in sun shiga aljanna ba za su wahala ba, Allah ya yi musu alƙawarin ba za su tsufa ba, Allah ya yi alƙawarin ba za a fitar da su ba. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Sannan innaka kai Allah la tukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Don cikin saba alƙawari akwai kaskanci, akwai rashin sanin mutuncin kai, sannan akwai kasawa. Wani yana son ya cika ma alƙawari amma ya kasa, to wannan ba laifin shi ba ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Shi ko Allah bai kasawa, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wani zai manta, shi ko Allah bai mantuwa, bai manta ya ma wani alƙawari. La yadhillu rabbi wa la yansa. Ina fata mu ce ne babu abin da ya buwaye shi. Sannan shi Allah babu abin da bai da ba, in ya ce zai baka bai ce maka yana tsoro sai ya zo banki kaza, ko sai an bashi kwantara kaza, ko sai an yi ciniki kaza. A'a, walillahi ma fis samawati ma fil ard, lahu maqalidus samawati wal ard. Taskokin sammai da kasai gaba ɗin arziki na Allah ne, mulkin nashi ne, shi yake ba duk wanda ya ga dama. Kenan wannan shi ne abin da Allah subhanahu wataala ke buƙata. Shi yasa Allah bai saba alƙawari. Kakka saba alƙawari sai in baka da iko, abin da yafi ƙarfin ka wannan Allah ba zai kama ka ba. Amma kai ma mutum dubu alƙawari, mutum 500,000, wani bai san iya mutanen da ya ma alƙawari ba. Ranar tashi alƙiyama duk sai sun ciwo kwalaka. Shi yasa kake ganin wanda adda ɗauka alƙawari na ƙarya kullun zuciya sai baka da kyau. In zai ga hanyar sai ce kai yana yiwa ya haɗu da wani sai ya canza, ya sai ga kai yana yiwa wani duk rayuwar ka kasa cikin rikici, ina ma ina dalili. Kana daidai amma an san makaryaci kace kahin mutum dubu ƙarya, kana shugaba kahin mutum dubu ƙarya, kana mallami an ce kai mallamin can kai ta mutum ne ƙarya ta yi mai yawa. Allah ya gane da mu, innaka la tukhliful mi'ad, Allah baka saba alƙawari. Allah ya sanya mu daga cikin masu cika alƙawari. Ina ganin ne ya kamata mu dakanta sai sati mai zuwa Allah ya kai mu rai. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.